Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anan su yayi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. جماعة masu kallon gidan TV na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Dausayin Alƙur'ani, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan littafi mai tarin alkhairai, mai tarin albarka, littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wato Alƙur'ani mai girma, a inda muke gayyato malamai manazarta kuma masana wannan littafi mai girma don su mana bayani da fashin baki akan wasu muhimman al'amura da ya kamata a ce mun sani dangane da wannan littafi mai tarin albarka. A yau ma kamar kullum mun gayyato ɗaya daga cikin baƙinmu da suka saba bayyana a cikin wannan shiri, wanda shine Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Malam Abdulmajid, muna sake maka maraba lale da shigowa zauren shirinmu na Dausayin Alkur'ani.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda ya gabata a cikin shirinmu na makon da ya wuce, Malam Abdulmajid, mun ɗauko bayani akan muhimman saƙonni ko kuma muhimman wato mawdu'at da Alƙur'ani mai girma ya tattauna a kansu, da inda ka ambato mana waɗannan mawdu'ai da waɗannan saƙonni, kuma muka fara ɗaukansu ɗaya bayan ɗaya, ana sharhi, ana ƙarin haske a kansu. Mun fara da ɗaya daga cikin muhimman waɗannan saƙonan, wanda kusan ma kaman a bayanin da ka mana shine mafi muhimmanci daga ciki, wanda shine magana akan abin da ya shafi tauhidi da kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda ta kawo mana salo da hanyoyi mabambanta da Alƙur'ani ya bi wurin isar da wannan saƙo na tauhidi. Ka yi mana bayani akan salo na amfani da adilla, al'adillar kauniya, ma'ana ayoyi da alamu na halitta waɗanda suke nuna kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma hanyar buga misalai da hanyar kawo kissoshi da labarai na al'ummun da suka gabata da sauransu. To yau ban san daga kan wace gaba ya kamata mu ɗaura ba, ko akwai wani salo kuma banda waɗancan wanda Alƙur'ani ya bi wurin isar da wannan saƙo na tauhidi da kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, Malam Ahmad, ƙwarai da gaske a wancan karatu da ya gabata mun tattauna akan muhimman abubuwa da Alkur'ani ya tattauna a kansu. Malamai sun takaita su akan abubuwa guda bakwai, duk da cewa Alkur'ani ya ƙunshi abubuwa sama da haka. To amma a lokacin da za a jumlace su, misali a ce menene manyan topics na Alkur'ani, to za a iya takaita su akan wannan. Kuma yana da wahala ka kawo wata aya ko ta sura ka gabata da alaka da waɗannan muhimman abubuwa guda bakwai, wanda saboda fa'idan masu kallo watakila wasu ba su samu wancan da ya gabata ba, zan so in ƙara lissafa su, daga nan sai mu ɗaura inda muka tsaya yau. Abu na farko dai shine abin da ya shafi tauhidi. Da yawa daga cikin ayoyi da surorin Alkur'ani suna magana ne akan abin da ya shafi tauhidi. Saboda haka sai ya zama jigo, ya zama a ginshiki guda ɗaya cikin ginshiƙai guda bakwai wanda Alkur'ani ya tattauna a kansu. Abu na biyu, mutum idan ya san tauhidi, ya san Allah subhanahu wa ta'ala, to ya za a yi ma ya san Allah? Ta wata hanya zai sani? Sai ta hanyar manzanni da annabawa. Saboda haka sashi mai yawa a cikin Alkur'ani yana magana akan abin da ake cewa annubuwa wal anbiya, abin da ya shafi annabta da annabawan, wanda shi ma in mun zo kan shin Allah yadda za a faɗaɗa. A maudu'i na uku shine abin da ya shafi a hanya wanda za a san Allah ɗin, kuma hanya da za a san annabawan. Wannan shine abin da ya shafi hukunce-hukunce. Ya za a yi Mutum ya san Allah, ya za a ya san kuma yadda zai bauta ma Allah, al-ahkam kenan.
Na'am. Na'am.
Bayan waɗannan abubuwa guda uku, idan mutum ya san Allah ya bauta mai yadda ya kamata, yana da buƙatan ya samu abin da zai ƙarfafa mai gwiwa wurin ya yi wannan ibadan, ya yadda da Allah ɗin, shine abin da ya shafi alwa'ad. Sai kuma abin da ya shafi alwa'id, tsoratarwa, wanda bai yi ba ga makomarsa.
Shi alwa'ad kaman wani salo na kwaɗaitar da mutum yawa alkawari ne da wasu ni'imomi da Allah ya tanadi ga wanda ya imani da shi.
Yawwa, wani alkawari ne wanda yake na tagomashi da kuma abin da ya shafi yawwa ga wanda ya imani kuma ya yi biyayya.
Na'am. Na'am.
Wannan shine maudu'i na huɗu. Alwa'id kuma kishiyan wannan shine alkawari na narkon azaba a duniya da lahira.
Na'am.
Mutum zai iya samun cikas a rayuwar shi na duniya sakamakon ƙin bin Allah, kamar yadda yake zai samu wannan matsala a ranar tashin alkiyama. Allah ya tsare mu.
Amin.
Wannan maudu'i na biyar kenan. Haka kuma daga cikin manya-manyan maudu'ai wanda Qur'ani ya tattauna a kansu shine abin da ya shafi alƙasas, labarai na mutane da labaran 'yan da da 'yan yanzu da labaran abin ma da zai faru wanda bai riga ya faru ba, inda zai faru ya zai faru. Duka Alkur'ani ya ƙunshi wannan. Wannan shine abu na shida. Abu na bakwai na ƙarshe shine gaba ɗaya in duniyan ta tashi, menene makoma?
Ma'ana rayuwar ta ƙare gaba ɗaya, an gama duk wata gwagwarmaya.
Rayuwar ta ƙare, an samu masu imanin, an samu marasu imanin, a ina za a tike? A ƙarshe akwai abin da yake da alaƙa da ƙiyama, wanda a cikin ƙiyama akwai labarin aljanna, akwai kuma labarin wuta, makoman waɗancan wanda suka yi biyayya da kuma wanda ba su yi biyayya ba.
Na'am. Na'am.
Kaga waɗannan abubuwa guda bakwai, yana da wahala ka kawo wata aya a Ƙur'ani wanda za ta fita daga cikin waɗannan abubuwa guda bakwai.
Daga cikin waɗannan mawdu'at ɗin. Na'am.
Yawwa, to a darasin da ya wuce mun ɗauki tauhidi, kuma kamar yadda ka faɗa yana da faɗi ƙwarai da gaske, wanda ya sa har ya ci mana lokaci ba mu iya ƙare shi a wancan lokaci ba.
Ƙwarai. Na'am.
Alƙur'ani ya bi salo daban-daban kamar yadda aka yi bayani. Akwai salo na amfani da dalilai na duniya da abin da Allah ya halitta, domin a duk lokacin da ka kalli abin da wani ya halitta ko ya kera, to a lokacin girma ko rashin girman wanda ya wannan abin zai bayyana gare ka.
Na'am. Ƙwarai.
Idan abin an yi shi da itƙani, ya haɗu sosai, ya yi kyau, to wanda an nuna basira, to kenan wanda ya yi shi yana da wannan basiran, yana da wannan gwanintan, yana da wannan ƙwarewa.
An nuna basira da gwaninta. Ƙwarai.
Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine amfani da misalai. A rinka ba mutum misalin abin da yake gani, a ce to in kaza ya faru, ko kuma kamar yadda ka san alaƙa tsakanin kaza da kaza, to haka alaƙa yake tsakanin abin da ya shafi Allah misali da kuma abin da ya shafi bayinsa da sauransu.
Na'am.
Wannan buga misalai kenan. Haka Alƙur'ani ya bi hanya na ba da labarai domin ya tabbatar da abin da ya shafi a tauhidi, ya nuna cewa lallai Allah ɗin nan fa shine mai ƙarfi, shine mai abin nan. Akwai misalin da na so na ba da wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske. Wasu kissoshi ne guda biyu a wancan lokaci, lokaci bai ba da labari ba, wanda bai ba mu dama ba, wanda Alkur'ani ya tattauna a kansu.
Na'am.
Waɗannan kissoshi sun fito ƙarara a ƙarshensu da ƙuduran Allah da ƙarfinsa da kuma kira zuwa ga tauhidi.
Na'am.
Kissa ta farko ita ce kissan Bilqis da abin da ya faru a zamanin Annabi Suleiman.
Annabi Suleiman, na'am.
Kaga labari ne wanda in kana bibiyar shi sai ka ɗauka kawai wanda bai san menene salo na Alkur'ani da dalilan kawo waɗannan abubuwa ba, sai mutum kawai ya ɗauka a to ai labari ake so a bashi.
Ƙwarai.
A lokacin Annabi Suleiman ya zama sarki, ya roki Allah, Allah ya bashi.
Ga ita kuma wata sarauniya ita ma.
Yawa, ga wata sarauniya ita ma tana da mutane, tana da wani gadon zinari, kamar yadda ake cewa Bilkisu mai gadon zinari, da duk wannan da labarin huda-huda da sauransu. Sai mutum wanda bai san menene manufan Alkur'ani ba sai ya ce to ai kawai a shafa labari ne misali, an bamu ne mu ji daɗi. To wannan ba shi ba ne. Shi yasa daga ƙarshe da Annabi Suleiman ya ce ina huda-huda, wata faqqada tayr wa qala ma liya la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin.
Ma li la ara al-hudhud.
Da ya neme shi aka kawo huda-huda, aka nemo huda-huda, da ya zo ya ce a yayi mai alkawari law azibannahu azaban shadidan aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ya kawo mun hujja ko kuma in mai azaba.
Sultan mubin.
Me yasa ina gudanar da al'amura bana ganin shi? Saboda an haɗa ma Annabi Suleiman mulki na mutane da aljanu da duka dabbobi da sauransu.
Da dabbobi.
Yawwa, so a wannan lokacin da huda-huda ya zo, sai ya zo ya ba shi labari, ya ce mai ai ya tafi wani gari ne, ya je ya samu wata mata wanda take tana da kaza, tana da kaza, ana Tana da maza da mutane masu bauta mata suna tsoronta. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
Lishamsi dunillah.
Kaga sai aka fara magana akan mene? Akan abin da ya shafi shirka a ƙarshen kissan.
Shirka, ƙwarai.
Saboda shi huda huda, saboda ƙarƙashin Annabi Suleiman yake, ya san menene shirka, ya san illan shi, ya san kuma Annabi Suleiman bai tare da shirka.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
To wannan shine manufan da aka koro kissan, sai aka zo aka tike wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun.
Fahum la yahtadun.
Sai Allah ya kawo aya akan tauhidi: Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
A nan wurin kissan ta zo ƙarshe, aka yi magana akan tauhidi da mahimmancin sa da sauransu.
Ƙwarai.
So wannan uslubi ne mai mahimmanci. Misali na ƙarshe da zan takaita akan wannan shine abin da ya shafi labarin mutanen da ake ce ma ashabul ukhdud.
Kuma kafin ma ka kai ga na Ashabul Ukhdud, ita kanta a kissar Bilqis in gashi abin da ya kasance a ƙarshe, ita ma ta nuna cewa ta rusuna, ta yi imani da Allah, har ta yi nadama ma abin da ta kasance a ciki na shirka da kafirci.
Na'am. Yauwa, ta zo ta yi imani da Allah, abubuwan da ya kasance ƙwarai ko, wanda ke nuna cewa har wa yau duk laifin da mutum ya yi a duniya, idan ya zo ya ce ya yadda da Allah, ya yi imani da Allah, na farko Allah ya yafe mai duk abin da ya yi a baya, komai girman shi, kuma a wannan lokacin Allah na san shi.
Ƙwarai. Sosai. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
So kaga da'awa ne ga wanda ma bai yi imani ba, ana kwadaitar da shi in zai shiga addini, to abu ne mai sauƙi. Kuma wannan ba sabon abu ba ne a wannan addinin, duk yana daga cikin darussan.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Ba wai addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe a yanzu, a'a, ya faru tun a bayan lokacin Annabi Suleiman, mutum ya kasance cikin kafirci, kuma bai nuna cewa talakawa ne kawai ke shiga addini.
Sosai. Ƙwarai. Sosai. A sosai, gashi ita da take sarauniya mai mulki.
Yawwa, sarauniya ta zo ta yi imani da sauransu.
Ƙwarai. Sosai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata abubuwan da ta yi a baya. So haka kuma ashabul ukhdud kissa ce wanda ta zo a Ƙur'ani a jumlace.
Sosai.
Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a cikin ingantaccen hadisi a cikin Muslim da sauransu. So wannan kissa, kamar yadda muka sani, me ya faru? Mutane ne da mugun sarki suka zo ana bauta masa. Aka haifi wani yaro wanda shi kuma yaron ya samu tarbiyya daga wurin iyayensa, yana ta ainihin bibiyan ilimi. An tura shi ya koyi tsafi a wurin wancan bokan, an tura shi wurin wannan. A ƙarshe dai gaba ɗaya hankalin shi da ilimin shi ya tike zuwa ga cewa Allah fa shine abin bauta. Duka wancan kama kaman ba shi ba ne labari. Daga baya ya zo ya yi imani, aka zo ana ta magana cewa ya ci gaba da da'awa, mutane suka ta shiga addininsa. Sarki hankalin shi ya tashi, ya zo ya ce to ba abin da za a yi face kawai a tara mutane a kashe wannan yaron a gabansu. Ya yi ƙoƙarin kashe wannan yaro, wannan yaron bai kasu mai da sauƙi ba, sai da mutane suka shaida cewa lallai addinin wannan yaro shine addini na gaskiya.
Shine gaskiya.
Daga ƙarshe aka kashe wannan yaron. Allah ya ba mu labari: was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud idhum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum.
Ashabul ukhdud.
A daidai nan wurin Allah ya ce fa ba sun ƙi su ba ne, ba su a ƙi jinin waɗannan mutanen ba, sai dan mai illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku samawati wal ard. Kaji tauhidin rububiyya, wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah bayan ya gama wannan, an kawo adilla da tauhidin rububiyya, sai kuma ya kawo adilla akan abin da ya shafi asma was sifat. Inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurul wadud.
Shadid.
Saboda haka dukkan kissoshin Alkur'ani hidima suke yi ga tauhidi da ƙoƙarin tabbatar da kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Abin da ya kamata mu tashi a yau shine abin da ya shafi ni'imomi.
Na'am. Tabbas yana daga cikin salo da ka ambata a wancan karan, salo na tunatar da mutane da ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala a kansu.
Na'am. Kan yawwa, ƙwarai kuwa. So kaga yanzu kamar misalin da muka ba da yanzu, ko mutum ne da shi da iyalin shi misali suka samu matsala, ai za ka ga idan aka zo sulhu misali, za ta ce ai bai kyauta min ba, yana min kaza, yana min kaza. Shi kuma abin da zai faɗa mata, ni fa ne miki kaza, a je a duba kaza, a duba gida babu cefa ne, a duba abinci nake ajiye mata, buhun shinkafa kaza kaza. Sai ya lissafo wasu daga cikin ni'imomi. Saboda me? Saboda ta mai biyayya.
Ƙwarai.
So kaga idan wannan zai faru tsakanin miji da mata ko tsakanin ɗa da uba, to kenan wanda tsakanin Allah da mu wanda ya halitta, kaga kenan ba mu da zaɓi. Shi yasa a Ƙur'ani Allah ya ɗauki wannan salo kuma ya kawo shi filla-filla duk inda gaba take. Sai Allah subhanahu wa ta'ala fa ya yi bayanin akan cewa waɗannan ni'imomin na muku ne saboda ku kasance masu godiya, masu imani. Shi yasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin halittan ɗan adam akan cewa a da fa ba kowa ba ne, babu mutum, sai Allah ya samar da shi aka haife shi.
Sosai. Adam, na'am.
Hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
حين من الدهر. أمشاج. سميعا بصيرا. شاكر وإما كفورا.
Sai aka kawo maganan godiya da rashin godiya, ma'ana duka mutanen duniya wanda Allah ya halitta wanda suka biyo waɗancan matakan daga gudan maniyi, gudan jini, har Allah ya halicce shi cikin rauni, ya zo ya yi ƙarfi, ya zo ya samu abin duniya da sauransu. Sai Allah ya ce kuma a hakan sai mutane suka kashi kashi biyu, wasu daga cikinsu shakiran suna da godiya, wasu kuma kafuran, su kuma sun kafirce ma ni'iman Allah. Shi yasa a farkon suratul Baqara Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan. Ya ku mutane gaba ɗaya mutanen duniya, ku yi imani ku bauta ma Allah wanda ya halicce ku da wanda suke kafin ku. Saboda me? Saboda sai ya fara lissafo wasu ni'imomi, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa, ya shimfiɗa ƙasa, ya sanya sama ta zama ginshiki. Duka waɗannan ni'imomin saboda me?
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Samarati rizqan lakum, abinci duka saboda me? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
وأنتم تعلمون.
Kaga sai aka yi magana akan abin da ya shafi godiya da kuma bauta da kuma rashin yin shirka. So Alkur'ani ya tattauna akan wannan har ta kai ga cewa an saukar da sura kacokan gaba ɗaya, suran nan tun daga farkonta har ƙarshenta bayani kawai take yi akan abin da ya shafi ni'imomi. Shi yasa a suratul Nahl kenan, wasu malamai ce musu sunanta suratul Na'am, ma'ana ita sura ce wanda tun daga farkonta har ƙarshenta ana faɗa ma ɗan adam abubuwa da aka yi masa.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Irin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai.
Ba lokaci watakila da mun bi gaɓoɓin surorin yadda, amma alal misali da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ata amrullah fala tasta'jilu subhanahu wata'ala amma yushrikun yunazzilu al-mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun khalaqa as-samawati, daga nan aka fara, khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun.
Yushrikun.
Allah shi ya halicci sammai da ƙasa ƙasai.
Sosai.
Wal an'ama aka je gaba kuma khalaqaha, Allah shi ya halicci dabbobi, lakum fiha dif'un, daga cikin dabbobin nan kuke samu ku yi abin da ke kare ku kamar riga
Sosai. Dif'un. Da za a yi da gashin dabbobi.
da duk wani abu da ake da gashi na dabbobi da sauran. Lakum fiha dif'un wa manafi'u, amfani kala kala suna muku waɗannan abubuwa. Wa minha ta'kulun, haka kuma daga wannan dabbobin kuke ci. Duka Allah ya ne saboda ku.
Ƙwarai da gaske. Sai ga dabba ɗaya ana amfani da ita ta hanyoyi sama da ƙwarai.
Abubuwa daban-daban, a hau, a yanka, a ci da sauransu.
Shi yasa ai mutanen mu Fulani sukan kira saniya wai nagge daɗi goma.
Ok, me suke nufi?
Eh, wani yana daga cikin sunayen saniya ai, saboda saniya ba wani abun banza a jikinta.
A'a, ma'ana ana huɗa da ita.
Eh, ta kowace fuska ita abun amfani ce. Za a sha nononta, za a ci namanta, za a yi aiki da ita a gona, fatar ta ita kanta nama ne, a yi ganda.
Ok. Eh, lallai. Eh, shi kanshi abinci ne, nama ne. Ƙwarai kuwa.
Ga su nan dai amfani ba za su ƙirgu ba.
To kaga ƙwarai kuwa.
Kashinta a yi taki da shi. Haka dai duk in kai ta lissafawa amfanin ba zai ƙare ba ƙwarai.
Abubuwan suna da yawa. Ƙwarai kuwa. To kaga wal an'ama khalaqaha kenan, lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa kai har wani kwalliya kuke yi da su a lokacin hina turihun, a lokacin da suke dawowa daga wurin kiwo, za a gansu sun yi bulbul da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Sai ga abin sha'awa sosai.
Wannan duka yawwa masu kiwo sun san wannan.
Ƙwarai, musamman tumaki suka fito ga abin nan me ake kira sosai kuwa.
Yawwa yawwa za a ga suna burge mutane. Wa hina tasrahun, haka kuma a lokacin da kuke sake su lokacin za su tafi kiwo.
Garkensu in ya fito.
To kaga wannan duka ni'imomi ne.
Ƙwarai.
Haka kuma wa tahmilu athqalakum, tana ɗaukan kayanku na nauyi.
Kaya sosai.
Yanzu aka ce mutum ya tafiya misali daga Kano zuwa Kaduna da kayan shi a zamanin da da babu mota, Ba abin da zai iya taimakon shi sama da raƙumi.
Ƙwarai da gaske.
Bai da buƙatar wani abu, raƙumi zai ɗaukan mai kayan shi da sauransu.
Ko jaki.
Yawwa, wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi, ba za ku iya sa zuwa ga waɗannan garuruwa ba illa bi shiqqil anfus, sai kun wahala.
Shiqqil anfus.
Haka daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wannan suran, ya faɗa abin da ya shafi wa huwa allazi sakhkhara al-bahra litajri al-fulku fihi bi amrihi, duka abin da ya shafi yawo kai komo da jirage ke yi, da abin da ya shafi ma daidai da abinci da ake cirowa daga cikin ruwa.
Sosai.
Misali akwai kifi da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ya lissafo, ya lissafo, ya lissafo a cikin suran.
Ƙwarai.
Kuma har wa yau sai Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin yanayin kuma yadda mutane suke kafircewa, wasu suke imani, wasu suke shiga aljanna. Misali wa qila lil ladina taqaw madha anzala rabbukum qalu asatirul awwal, qalu khaira. Wa in can kuma kafirai suka ce qalu asatirul awwalin.
Qalu khaira, na'am. Asatirul awwalin.
Duka a cikin mene? Bayanin ni'imomi. Ana cikin faɗan ni'imomi Allah subhanahu wata'ala yake ta kawo waɗannan abubuwa.
Sosai.
Tafiya ta tafiya a cikin suran, a can wurin Allah subhanahu wata'ala yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
Shay'an.
Daidai da ilimin da mutum ya samu a duniya, bayan ya fito farko ya fara cewa baba, mama. Kafin wannan lokacin bai san wannan ba, bai san me ake cewa baba ba, bai san la ta'lamuna shay'an, ba abin da kuka sani a cikin rayuwanku.
Ƙwarai da gaske. Haka mutum yake fitowa bai san inda yake ba. Ƙwarai.
Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Duka wannan saboda ai godiya.
Sosai.
Shi yasa babban abin da za mu ƙara fahimta daga cikin abin da ya shafi mahimmancin faɗan ni'imomi da kuma kira zuwa gare su da abauta ma Allah, shine kamar yadda Ibn al-Qayyim da yawa daga cikin malaman tafsiri suka faɗa, suka ce idan dai ya zamana cewa wanda zai maka duka waɗannan abubuwan baka bauta mai ba, to ba ƙaramin zalunci ba ne wanda bai maka komai ba kuma ka je ka bauta masa.
Gaskiya ne.
Saboda kaga dai a gumaka ba abin da suka yi ma mutum, bal ma su kansu ba su iya amfanin kansu ba.
Gaskiya ne.
Wa man azlam mimman iftara Allah kadiban aw kadhaba bi ayati innahu la yuflihu al-mujrimun wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum.
Wala yanfa'uhum. Ƙwarai.
Baya cutar da su ko bai amfana da su.
Bai amfana da su.
To kaga akwai zalunci mutum ya ɗauki ibada ya miƙa ma wanda bai amfanar da shi ba.
Ƙwarai.
Haka ya kasance halin manzanni har wa yau a cikin Alƙur'ani, sun kasance mutane ne masu godiya. Saboda me? Saboda a koda yaushe ba wanda ya kai manzanni tunanin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai.
Kaga dai manzo na farko bayan Annabi Adam ya tafi da sauransu da mutane suka fara shirka, bayan karni kamar wajen guda 10 kamar yadda malamai ke faɗa, suke cewa aka turo Annabi Nuh.
Na'am.
Annabi Nuh da ya zo a lokacin a zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura.
Shakura. Ƙwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi akan cewa ya kasance bawa mai godiya.
Godiya, na'am.
Haka in ka ɗauki Annabi Ibrahim, shi ma yake cewa rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi, zuwa ƙarshe.
An na'budu al-asnam.
A lokacin da ake bayani akan shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake bayani cewa ya kasance bawa ne mai godiya, shakiran li an'umi.
Shakiran li an'umi.
Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi.
Lam yakun min al-mushrikin. Shakiran li an'umi.
To shi yasa in dai mutum zai gode ma Allah to ba zai taɓa yin shirka ba.
Ƙwarai.
Saboda kaga Annabi Ibrahim ai abin da aka kore mai kenan, aka ce wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi.
Ƙwarai.
Kaga ya zama kaman ɓangare guda biyu ne kenan, in ma kai shirka, in ma kuma ka gode. In dai mutum zai gode ma Allah ya kalli ni'imomin, tana lizimta tauhidi, tana lizimta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala.
Saboda godiyar nan tana lizumta kaɗai ta Allah. Ƙwarai.
Haka da yawa daga cikin annabawan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe su sun kasance mutane masu godiya. Shi yasa a cikin ingantaccen hadisi Ummu na Aisha da ta ga yadda manzon Allah ke wahala wurin ibada, tana damuwa, take cewa sun kumbura suna faffashewa.
Yana sallar dare har ƙafafuwan shi su kumbura.
Manzon Allah, ka sani Allah ya yafe maka abin da ka yi a baya in ma ka yi laifuka, haka kuma abin da za ka yi a gaba Allah ya yafe maka, kai ɗan aljanna ne, babu wanda Allah ke so kaman ka, ba za ka huta ba ka rinka haƙuri da sauransu. Yake cewa afala akuna abdan shakura, ba zan zama bawa mai godiya ba. Shi yasa godiya shine mutum ya bauta ma Allah subhanahu wataala, babu godiyan da ya wuce wannan.
Ma'ana ka buɗe baki ma ka ce alhamdulillah ko ka ce shukru lillah da sauransu, wannan wata manzila ce wanda take ƙasa-ƙasa idan ka haɗa ta da asalin tauhidi.
Sosai.
Tauhidi shine asalin godiya. Shi yasa Allah ya raba mutane gwargwadon tauhidi a matsayin kawai wannan suna godiya, waɗannan ba sa godiya.
Ƙwarai.
Da Allah subhanahu wata'ala yake cewa alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi luriyakum min ayati inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur.
Na'am. Shakur.
Allah ya ce ku kalla mana ku ga yanda ainihin jirage suka yi kai komo a cikin ruwa. Wannan ayoyi ne ga mutane wanda suke masu godiya. Saboda haka za ka ga su kansu Qurayshawan za ka samu cewa a lokacin da ayoyin nan ke sauka sun kasance suna jin tsoron Allah kuma sukan mai godiya a lokacin da suka samu kansu cikin fitintunu.
Sosai.
Kaga wa idza ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu din.
Mawjun kazzulali lahu din.
A lokacin da suka samu falamma najjahum ilal bari faminhum muqtasid ko idza hum yushrikun.
Idza hum muqtasid, na'am, idza hum yushrikun, na'am.
Saboda haka zaka samu cewa sun yadda da Allah cewa duk wata ni'ima ta kau da fitina da kuma wata ni'ima ta kawo amfani sun san cewa Allah ne ke yi. So amma ba sa tuna Allah sai lokacin da suka shiga cikin kunci ko suka shiga cikin abin nan.
Sosai. Ƙwarai.
Haka ƙarshe ƙarshe kuma cikin suratul Nahl, tunda muna ta magana akan gaɓoɓinta, Allah subhanahu wata'ala ya zo ya magana akan mutane biyu masu shirka da abin nan.
Ƙwarai.
Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan.
Qaryatan kanat aminatan mutma'inna.
Wannan mutanen na cikin wannan alƙaryan Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da kuɗi da abinci. Ya'tiha rizquha ragadan, a cike kuma a kan lokaci, ko da yaushe suna samu, gashi kuma arziki, ga ruwa, ga yabanya, ga tsirrai, ga sauransu.
Ba abin da suka rasa.
Fakafa ba abin da suka rasa. Kanat ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah, sai suka kafirce da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu.
Min kulli makan.
Fa azaqaha Allahu, sakamakon kenan, libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗamfara musu wani irin riga na talauci. Malamai masu lura da balaga ta Alkur'ani mai girma suka ce a nan wurin azaqaha Allahu libasal ju', na farko zauq, ɗanɗano, amfani da shi a irin wannan wurin shi kanshi yana nufin cewa wani abu ne wanda yake mai matsanancin hali. Ma'ana kamar yadda mutum zai ɗanɗani wani abinci, to haka aka ɗanɗana, ma'ana suna jin azaban ya shige su yadda ba a tsammani, kamar yadda mutum ke ɗanɗanan wani abu da harshen shi.
Ya shiga jikinsu ƙwarai.
So haka kuma sai aka amfani da kalmar libas, riga ko sutura.
Gaskiya ne.
Kamar kaga riga da sutura ai matsa jikin mutum suke, haka Allah ya haɗa su da fitintunu suka rikice, yauwa suka shiga yunwa da abin da ya shafi rashin natsuwa da rashin tsaro.
Ƙwarai. Suka shiga yunwa. Ƙwarai.
Saboda haka sakamakon me? Sakamakon kafirce ma ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Kuma ka san mutumin da yake ya samu kanshi a cikin ni'ima da jin daɗi ya fi jin zafin rashin ta sama da wanda dama asali bai ma taɓa samun ta ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kaga ai shi yasa zaka samu ake cewa duk mai kuɗin da ya talauce an fi tausaya mai akan asali wanda shi yana cikin hali na ƙanikayi bai ma san jin daɗin ba.
Ƙwarai da gaske, wanda yake shi talaka ne. Gaskiya ne. Tun muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gode masa akan ni'imominsa da kuma kaɗaita shi wurin bauta.
Yauwa. Amin, amin.
Ina ga lokaci yayi da ya kamata a ce mun ɗan dakata ma mu je gajeren hutu na rabin lokaci saboda a samu a ɗan numfasa, masu kallo su ma ƙila su samu su ɗan sha ruwa, daga nan kuma sai mu dawo mu ainihin dasa daga inda muka tsaya insha Allah.
Ok. To masha Allah. Eh.
Don haka masu kallon mu da sauraron mu, ku ɗan dakace mu kaɗan, za mu je hutu na rabin lokaci, daga nan sai mu dawo kuma mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah.
Masha Allah.